Emefiele ya mallaki bankuna uku ta ɓarauniyar hanya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, barkanku da zuwa tashar AA Boka. Idan wannan ne ziyarar ku ta farko, ku danna mana subscribe da ƙararrawa. A labaran namu na yau za ku ji cewa yadda Emefiele ya mallaki bankuna uku ta ɓarauniyar hanya. An bankaɗo yadda tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele ya saye bankunan Union, Keystone da kuma Polaris ta ɓarauniyar hanya. Wani rahoto da mai bincike na musamman da Shugaban Bola Ahmed Tinubu ya naɗa, wato Jim Obazee, ya tona yadda Emefiele ya mallaki bankin Keystone da kuma bankin Polaris ba tare da biyan ko sisi ba. Rahoton ya bayyana yadda wani aminin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, marigayi Alhaji Ismail Isa Funtuwa, da Emefiele suka saye bankunan biyu ba tare da biyan ko sisi ba. A cewar rahoton da Jim Obazee ya miƙa wa Shugaba Tinubu a ranar 20 ga watan Disamba, Emefiele ne ya saye bankunan Union. Aminiya ta samu waɗannan bayanai ne daga wasu takardu daga majiya mai tushe, amma har yanzu ba a bayyana sakamakon binciken a gaban jama'a a hukumance ba. Amma gwamnatin tarayya ta ce za ta ƙwace bankunan biyu da Emefiele ya saya a kan farashi mai rangwame. Mun kammala bincike kan wani ciniki kuma muna dab da dawo da waɗannan bankuna ga gwamnatin tarayya, inji rahoton. An dakatar da Emefiele ne kwanaki kaɗan bayan hawan Tinubu kan karagar mulki. Jim kaɗan da sallamarsa ne jami'an tsaro suka kama shi tare da tsare shi bisa zargin sama da faɗi da kuma zamba cikin aminci. Daga bisani shugaban ƙasan ya umarce su da hukumomin yaƙi da rashawa su binciki ayyukan CBN a ƙarƙashin jagorancin Emefiele. A ranar Asabar aka sako Emefiele daga gidan yari bayan ya cika sharuɗan beli, ciki har da biyan Naira miliyan 300. Lauyoyinsa sun ƙi cewa komai game da badakalar sayar da bankuna. Haka zalika mai magana da yawun gwamnati bai amsa buƙatar tuhumar ta neman ƙarin bayani ba. Idan ba ku manta ba, shahararren ɗan siyasan nan wanda ya fito daga jihar Jigawa wanda aka fi sani da Gudaji Kazaure shi ne ya fara bankaɗo irin badakalar da Emefiele a Najeriya, wanda yake zarginsa da cewa shi kaɗai Emefiele idan za a tatse shi za a samu kuɗaɗen da za a yi wa Najeriya aiki kuma ta fita daga cikin ƙuncin rayuwa. Shi dai Gudaji Kazaure ya bayyana wannan magana ne inda ba a ɗauke ta da mahimmanci ba, amma Bola Ahmed Tinubu yana ankare da wannan magana ta Gudaji Kazaure, wanda shi ne ɗan majalisar da yake wakiltar Kazaure Roni 'Yan Kwashi a majalisar tarayya ta Najeriya, wanda ana ci gaba da matsar Emefiele waɗansu abubuwan ma da Gudaji bai sani ba a yanzu haka suna fitowa. Tuni dai aka ci gaba da yaɗa jita-jita, wasu suna cewa sun yarda da maganar Gudaji Kazaure, wasu kuma suna ganin kasancewar Gudaji yana da barkwanci ba su yarda da maganar tasa ba. Amma a yanzu haka bincike ya yi nisa kuma ana ci gaba da gano abubuwa da dama wanda Emefiele shi kaɗai ya karya Najeriya tun daga canjin kuɗin Najeriya da yi. Amma a wani rahoto Emefiele ya fito ya ƙaryata cewa da sa hannun shugaban ƙasa ya yi wannan aika-aika ta canjin kuɗin Najeriya, wato shugaba Muhammadu Buhari wanda ya shuɗe daga gwamnatin Najeriya. Allah dai ya kyauta. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa.